Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Sai ina gidan namu.
Amarya, amarya.
Ga wuri zauna da dai ina fushi da kai.
To.
Sannu ba.
Yawwa. Mai gidan bai tashi nan ne?
Ai ya fita.
To.
Ina an samu kama saboda kai ne, amma gaskiya na yi fushi. A ce tun lokacin da muka yi aure sai yau ka zo cikin gidan nan.
A ki yi haƙuri, ai abin da ya kawo ni kenan. Maganganu ne dama ya yi za mu yi ɗan shawarta da su ne. Dama na so a ce na same shi sai mu tattauna maganganu.
Munafiki ne ya kawo ka. Munafikin Allah ta'ala.
Uwar gida sarautar mata.
Dakata mun malam. Daman na daɗe ina jiran ka. Sai gashi Allah ya kawo min kai har gida, saboda haka yanzu ma ka zo ka haɗa munafunci ne ga yamin.
Yaya? Me yasa kike cin mutuncinsa haka?
Aba.
Dakata, ba ni da mutunci, dukan ku ina da ciki, ku ji nake kamar in kashe ku yanzu nan.
Ai na ga alama.
Aba Habiba. Ina matsayin aminin mijinki bai kamata a ce kin zo kina gaya min irin waɗannan maganganun.
Kofi na kike nufin? Kin za ki zama mai ruwa a cikin wannan munafikin ya sha? Ba ni waje. Tashi. Ka tashi ka tafi. Ka tashi ka tafi. Mara mutunci. Ka cokaro hula ka zo. Munafikin Allah ta'ala. Munafiki fita. Fita. Munafiki. Ke kuma kika ce mun mene? Kika ce mun mene? Eh na? Kika ce mun mene?
Hajiya ce, ni Hajiya na rasa gane dalili. Na rasa gane dalili.
Ni ka zo ka atisa na gaba sai hajiya hajiya, me yake faruwa?
Habiba, wallahi ba dan ƙin bin maganar mahaifiya annoba ba ne da masifa, wallahi da mun yi fito na fito da maganar da Hajiya ta gaya.
Na me kenan?
Kan maganar wannan yarinyar mana. Abin da na gaya mata shi yanzu zan nanata miki. Na faɗa ma Hajiya cewa ni har yanzu har zuwa maganar nan da nake miki, ban ga wata ƴa mace da za ta tuzge ki daga matsayin da kike da shi a cikin zuciyarta.
Kai fa ka sani. Na ga an cizge ni a cikin zuciyarka. Tunda Hajiya ta je ta auro maka wannan matsiyaciya.
A kan me za a zo a jijjige jijiyoyin da suka haɗe suka zama 'yan biyu suka haɗe ma juna? A kan me farin ciki da jin daɗi da annashuwa da iwan za a tsakaninmu shekaru masu yawa ake neman a tarwatsa shi? A kan me za a zo a raba mana farin cikinmu da so da ƙauna? Ni ke nake so a zuciyata. Kuma sun san da haka, duk wani mahaluki da isan ni ya san cewa ke ke ce tawa, ni ni ne naki. Akan me za a nemi a kawo mana wani kutse a ciki?
Ba shi to ka auro ta ba?
Wai baki lura da wani abu ba?
Me kenan?
Kullum a makare nake zuwa ɗakinta, kuma asuba fari nake fitowa. Ke baki tambayi dalili ba?
Ina zan tambaya ango.
Ai warin ƙashi take yi. Warin ƙashi ne da ita.
Warin da shi.
Wallahi warin ƙashi ne da ita. Ai ni kaɗai ni na san abin da nake shaƙa in na shiga. Wallahi.
Aye! Hajiya an tafka babban asara.
Asara ko ba ɗaya ba. Ni lafiya ta ma yanzu nake ji. To kullum fa ciki na a kumburi, banda aiki sai fidda iska.
Ka je asibiti don ba za ka zo ka goga min ba, Allah ya gani.
Ina cikin takaici. Ho! Yanzu me abin yi?
Bai wa fita za ka yi ba ne?
Fita nan.
To, mu je in raka ka.
Allah.
Allah.
Baki biyu in ya shige cikin ɗakin wance, zai yi raɗa cikin kunnen wance, ƙauna gare ki na sa.
Mu za mu fita nema Habiba.
To, Allah ya bada sa'a, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin, ya ba wa iya da ransa. Koma daga ciki.
Mijin taka ba.
A'a, ai ba sai na wahalar da ke ba. Ki koma ciki, so nake daga shigarki.
Ba ka da dama, to sai ka dawo.
To, a bar ɗaukata sai ya dawo.
Baki biyu. A duniya babu kamar zama na lafiya cikin iyali na ka kaji gaskiya. Sannan shi haɗi na kansu iyali na ka gaskiya ne, tarbiyar 'ya'yanka.
Sa'adatu, me faru? Me yasa ke kuka?
Tambaya ta ma kake yi dalilin da yasa nake yin kuka. Bayan na ji abin da kuke faɗa. Kai da matarka.
To ai abin da zaki murna ne ai. Ni kaina ai na ji daɗin hakan da kika ji. Yanzu baki san wani abu ba. Ita a nata tunanin tana tunanin cewa kin girgide zamanki a cikin gidan ai. Bata san cewa yanzu nan kika dasa gindin zama a cikin gidan ba.
Da gaske kake?
A tunaninta ba a sallame ki ba. Bata san ita ce igiyar da take sagegeduwa a gidan ba. Da gaske nake mana.
To ka rantse.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka zancen nan yake. Kar ki dana kai ki tsara. Ni yanzu akwai wadda ta kwanta min a rai kamar ki? Babu ita ɗuma. Haka fa take fama ba. Ba ki ga tana fama da gaja da gaja da ita?
Ni ba rayuwata ba a haka da ni. Ba a munafunci da ni in gaya maka. Ba a wannan shashancin da ni in gaya maka. Ka gama zaginta shine zaka zagayo nan ni ma kake zagi na? To bara ki ji idan baki sani ba. Cewa yayi kina wari, kina warin kashi, kina wari kaman jaba. Shine ni na ka zo kake zagi na ko?
Wai da wa take ne?
Ai da kai take, dan ni bata isa ta yi da ni ba wallahi.
Ni da ni kike ni? Wai ni da ni kike?
Kai.
Ni?
Malam, ka fita daga idona. Ba ni da mutunci. Dukan ku ba tsoron ku nake ji ba, in gaya maka gaskiya. Idan kai min yanzu da zan soya muku halitta.
Sai dai mu sauya juna halitta wallahi.
A to kaga ku dakata. Ni ba zan tsaya na ɓata lokaci na kuna sa in san maganganu a gabana ba. Ko ba ka ba, kun ga tafiya.
Ina za ka je? Ina za ka je na ce?
Kamar ya tare mun hanya zaki?
Dan ka kuskura ka ƙara sunan sai na sauya maka halitta. Ka zo. Za ka je ne ne ta ko kuwa yaya? Ni ba da mutunci fa. Ban da mutunci. Ba ku da ni nan. Ku dinga zagi na, ku dinga mai da ni ma haka. Kina da ta. Kika ci amana ta.
Hajiya. Yawwa. Ga shi kun kwaso rana kuma an hana ki shan ruwan sanyi.
Amma dai ai lokacin sanyi aka ce, amma ban da lokacin zafi ko? Ko kin ga an rubuta ne?
A'a. Ba sai da kawo miki. Hajiya. Ba ki ga Hajiya ba ne?
Aw, na zan dutse ne, na ga kafa ya sha bakin lalle.
Mahaifiyar ta wace dutse? Lalle ba ki da mutunci.
A'a, ƴan nan, bara da miƙe ne ki ga tsayi na ko?
To in an ga tsayin naki sai me?
Eh. Kun san fa ina da ciwon kubiyin nan.
To ai yake haife mu yanzu ko?
Mun mutunci. Kika zagaya, kika aura mata mijina ta zo ta zauna da ni ko? Aminiya ta ke kuma maman Aminiya. Ko kunya yanzu ke ba kya ji tsoron Allah ta'ala?
Ke da Allah dakata. Idan baki yarinyar zamani ce, ni ma nan da ke ganin tsohuwar zamani ce. Billahi allazi zan yi maganin ki. Saboda kawai kana ta amanar ki sai a fasa aiwatar da abin da Allah da manzansa suka ce?
Kin ga mama, ƙyale ta, ba da ita zaki ba da ni zaki, ni ce daidai ke.
To, ikon Allah. Haka ce an hana ki shan ruwan sanyi a asibiti ko? Sarki ba pneumonia ko? To bara
Da kafin da kafin da mutunci.
Sa'idu.
Mama.
Ka iso?
Na iso.
Na wuni.
Lafiya Na gajiya.
Na gajiya. Ba gajiya. Ya gida?
Lafiya ƙalau. Sa'idu. Haba Sa'idu. Haba Sa'idu. Me yasa za ku dinga yin irin wannan abu ne? Ku dinga abu kamar wani wasan yara. Fi sabilillahi yanzu yaushe Hamisu yayi auren nan? Aka zo kuma aka sake rakito wani kuma wani zancen aure. Ni ina ce ai tarayya ku da shi za ka tsaya ka kula da shi, ka ba shi shawara ta gari, inda kaga zai kauce ka dawo da shi hanya, inda kaga zai abin da ba daidai ba ka nuna masa a'a nan haka zaka bi shine daidai. Ni na ɗauka haka za ka yi masa tarayyar taku. Ashe kuma tarayya ce kawai duk abin da ya ce yana so ka san shi yadda ka san wani wanda bai san gabo ne shi kawai duk abin da ya gani ya ce yana so yadda ka san yaro kankani haka sai ya aiwatar da abin da zai aiwatar. Kai kana ina ka fi shi kamar lissafi da tunani. Ai da sai ka sa shi a hanya.
Mama dai da farko ne ki yi haƙuri. Sannan kuma rayuwata da Hamisu ko kuma in ce zamantakewa ta kin sani tun muna ƙanana muke tare. Sannan kuma bayan mun girma duk wani abu da na ga cewar zai yi ba daidai ba in Allah ya yarda ina ƙoƙarin na ɗora shi akan hanya. To amma wannan al'amari ne na aure kuma kin san al'amari na aure al'amari ne na Allah. Muƙaddari ne in ya zo bayan da za a yi sai ya faru. To shi ne da yanzu dai haka abubuwa sun riga sun yi nisa an ana ƙoƙarin a yi al'amarin nan na biki.
Ai na san dama muƙaddari ne, na san komai kaddara ce daga Allah, abin da Allah ya kawo shi ba wanda ya isa ya hana shi. Amma dai ai ya kamata a duba ne. Kuma addu'a kan dama ai kullum a cikin addu'a muke. Kullum a cikin addu'a muke.
Yanayin yadda muke tare da shi ba yadda za ya nemi wani abu a gurina in dai ina da hali in hana shi.
Ma ƙwarai kuwa
To yarinyar nan shine ya ganta ya ce yana son ta, ni kuma bayan da zan yi na iya hana shi.
Ya ba za ka hana shi ba mana, ai ta gida ce, ina za ka hana shi kuwa? Ba za ka iya hana shi ba.
Amma dai kawai dai addu'a za a ci gaba da yi mana.
Ana ta yi, ana ta yi, ana yi.
Insha Allah. Amma da na barki lafiya.
To.
To sai an jima.
Hajiya mama, ya Hamisu ya iyalan gidan duka?
Kai, ya tambaye ni wannan guri ne ina gidana. Hamisu ke ma da yarinya a gidan ni ma da shi kuma ya tsaya ana tambaye tambayen juna wannan. Suna gidajensu.
In ban da abinki Hajiya mama, to tunda ba kya san labarin iyalinki, me labarin duniya?
Ke banne kawai ba labarin duniya ba ne ma ya kawo ni. Kuma zancen gidan fa Hamisu ne ya kawo ni.
Au, ina ba kya magantu ba.
Ai abin ne raina ne a ɓace.
To.
Wai dan Allah dan annabin Hajiya Zule yaushe aka yi bikin Hamisu? Yaushe aka yi auren Hamisu na abu da ba daɗewa yayi ba? Wai kawai sai ta so ya zo ya same ni. Wai ni fa aure zan sake yi, na ga wata yarinya ina so zan sake aura. Hamisu da hankalinsa kuwa?
Alhamdulillah Allah mun gode maka. Wannan yaro da hangen nesa yake.
A'a, ban gane ba.
Wallahi Hajiya mama. Ai wannan yarinya da ke gani Habiba, wannan mutsiyaciyar Qur'ani sai da taron dangi. Wa karanta wannan yaro haka wannan lissafi ya hasashe haka?
To ai ni kin sace min gwiwa. Ni ai abin da ya kawo ni na ɗauka da na zo ne miki magana za mu san kuma yadda za mu yi maganin wannan magana tasu daidai.
A 100%. Shekaran jiya da na je gidan nan ba kunya ba tsoron Allah Habiba. Billahi lazi ruwa da aka masa sharo ba guda ta tattule min aka.
Habiba?
Ta kuma rufe ni da duka.
Habiba?
La. Na gaya miki wannan zancen Hajiya mama.
Ah.
Sai da ƙyar na samu na Bauchi suka ci gaba da ita da Sa'adatu. Ta ai wannan yarinyar da kike gani idan ba taron dangi aka yi mata ba muka haɗa musu da addu'a wallahi annoba ce a cikin gidan. Haka daidai ne. Allah ya taya shi ba shi ikon yi.
Oh.
Tabbas. To kin ji abin Ai dole gwiwa ki ce sanyi wannan ya sai da taron dangi.
Na ya gwiwa ta kuma ta yi sanyi. Gaskiya Habiba ba ta da mutunci.
Ta Habiba.
Fara ba ni da ta rena ni kamar ba ɗana take aure ba.
Ki Hajiya mama ba wanda ta bari wannan yar. Fitsararriya ce, tantiriya ce ta gaske. Ba wanda ta ragawa. Ba babba ba yaro.
Allah ya shirye ta.
Kuma kin bincika can ma gidan nasu ba barin tsofaffin nata ta yi ba. Tunda duk wanda ya wa tsohon wani zai wa nashi.
Haka ne. Allah ya shirye ta mai shiryuwa ce.
Amin.
In kuma ba mai shiryuwa ba ce Allah ya mata yadda duk zai mata.
Ubangiji ya mana maganin ta ba. Ina haka ne.
To shikenan.
To.
Wato Sa'adatu, abin da nake so yanzu ki ɗauki duk abin da ya faru a matsayin cewa jarabawa ce daga Ubangiji.
Kar ki ɗauke shi da wata manufa, ki karɓi kuma duk abin da ya zo miki a ƙaddara da hannu biyu. Abin da ya faru ki manta, abin da zai zo nan gaba kuma ki manta.
Cap ijab. Ai bai zai yiwu a ce na zauna a cikin gidan nan ta dinga jibgata kamar ta samu jaka ba. Ai ba baiwa aka kawo mata cikin gida ba.
A tabbas babu daɗi, amma an yi na ƙarshe.
Idan ta ce ta daina, ni ma na daina.
Yawwa. To, a ba wannan ne ma muhimmin zancen da ya sa na ce ki zo mu zauna ba. Kin san al'amari duk wanda zai faru haka Allah yake aiko shi. Kuma yana so duk abin da zai faru ki ɗauke shi da kyakkyawar zuciya da niyya. Ganin yadda ake ta samun wannan saɓanin ba dare ba rana, ba safiya ba yammaci, abin yana da mun takaici, musamman ma ni a matsayin yadda ma kuke a zuciyata nake ƙaunar ku. To na zauna na yi dogon nazari da tunani, na ga cewa hanya ɗaya ce mafita wacce za a iya samu a shawo kan al'amarin. Kowacce ta ci gashin kanta. Ko ya ke gani? Zan duba kowa da tafi ki, ko wacce bata kai ki ba, ko matsakaita haka zan ƙara aure.
Aure? A cikin gidan nan? To wallahi baka isa ba.
A saurin zauna. Zauna.
Oh. Dama shine dalilin da yasa na ga yau ka kira ni ba wannan salon da kake sa ka kira ni Sa'ade kai tsaye. Sha!
Ai shi na ga hanya.
Yaya?
A'a, menene ne kuma ni ya
Fito ki ji wani sabon labari.
maɗi da zaki da ni?
Ba wani ya maɗi, ai maganar gaskiya ce.
To ai ni ba hanyar zaman lafiya ake neman muku ba, duk inda na ƙaro wata kuka zama ku uku ai za a samu dawwammamen zaman lafiya.
Yaya? Ki fito ki ji wani sabon labari.
Ki ba za a taɓa haɗa harkar arziki da ke ba, shikenan ke ma kin zama kamar ta ko?
Cap.
Ya aka yi ne wai? Ayyo Allah.
Wai kin ji aure zai ƙara.
Ha, ni an matsalar ki yarinya, Alhaji, ƙara aure.
Baki biyu.
Ta uku ko?
To kin ji ma abin da ta ce, tana goyon baya kuma har ta ce a yi, ke kin tsaya za ki wa kanki sabi geduwa. Ke kin?
Haka ma za ki ce ya ƙara aure?
Oh. Yanzu kina da bakin magana. Lokacin da aka ƙaro min ke na ce wani abu ne? Ke ni fa ba na son munafunci da iya yi ba. Daman kin san ina da cikin ki, wallahi yanzu na sai in ƙara miki.
Sai ki haife ni ai.
To wannan barin tsaya kuna kuce ku ce abu nan ba. Yaya Allah ya miki albarka. Wannan dogon tunani ne naki da kika yi. Ina da san kuma cewa za ki amfani da hankalinki ita ma ki ganar da ita.
To ni dai baka isa ka kawo wata a matsayin kishiya ta ba a cikin gidan nan. Ka ɗauko rigima wallahi, ka ɗauko ruwan dafa kanka. A yi mu gani.
Kin ji abin da take cewa? Kin ji abin da take cewa?
Wahalalliya yake kai.
To na bar ku ne ku tattauna tsakanin ku amma ni dai
Ina za ka je? Babba ka isa ka kawo mana wata a cikin gidan nan ba. A to.
ga yake nan ta ishe ki. Kwaye da ita.
Hada cewa wani ya ƙaro.
To.
Baki biyu. In ya shige cikin ɗakin wance, zai yi raɗa cikin kunnen wance. Ƙauna gare ki na saba da ke nake, kin zarce su kin wuce kin kece.
Ba ka da mutunci ba.
Wancan ma ya bi ta ya ce ita ɗai ce, wancan ɗakin ya ce mata ita ɗai ce.
To ni zan koma. Allah ya ba da zaman lafiya.
Wayo. Baki biyu.
A sannun ku fa.
Wayo. Baki biyu.
Dama kuwa ina son in zo gurin ku dan Allah akan wannan yarinya, kusan ƙaramar yarinya ce.
Wayo.
Da Allah in ta yi wani abu ba daidai ba ya kamata ku riƙa ɗan sa ta a hanya.
Yaya? Kin ji wani renin hankali wai ƙaramar yarinya.
Raina hankali ko iskanci. Ni ba ta raina tuwo ta tsaya tsakiyar kai na ga hawa murya kamar namiji. Watan yarinya ma ko? Kuma sai kuka mata aure ka haɗa ta da gamjejen namiji. Wai yarinya ko? Me yasa ba ku goya ta a baya ba kuma ta filin botu tana A ai ba ma tafiya za ta
Anti mu tafi gari.
Sai kin yi haƙuri, dama haƙuri.
yi ba. Ba tafiya za ki ba inna? Ɗan fito.
Koya mata, kora mata.
Yawwa, ga sako ki gaya wa Sa'idu. Ido na idansa sai na sauya masa halitta. Domin shi ne ya kutun gwila ya san munafincin da ya haɗa ta da mijinmu wannan ƴar figigiya mai kama da kaza Hausa. Ki gaya mai ban da mutunci. Kada ya bari mu haɗu, idan muka haɗu sai na dire masa rigar har ƙasa ne na yage ta. Ki gaya mai to za ki iya wucewa.
Sai kin yi haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri.
Ki gaida gida.
Kya ji da shi dai. Ai can.
Zango.
Me aka dan Allah ki cika ni? Ce ke yarinya ce a kai ki ɗaki.
Kula da ke amarya. Kora, kora, yawa, yawa, kai ta ɗaki, kai ta.
Kin ga wa nama a jikin da riƙa shi na kamo wani bulbul.
Subhana da fatan ne baki targaɗe ba.
Ke kan jin
Mu gani ya baki targaɗa ba
Jama.
Tsiya.
Kin yan gidan su shi Sa'idu haka suke.
Yau Ai munafikin nan ya zo wallahi jikinsa sai ya gaya masa.
Kai na zai zo ya same mu a nan. Da ni yake zancen. Kin ga can wajen da ya balle shi zan ɗauko in buga masa a kai. Sai ya kunu kansa ɗaya doya ɗaya dankali ɗaya Allah ne ya dasa masa zai gani.
Har da gwaza maza a
Ha?
Wato Sadiya, akwai abin da nake so na sanar da ke. Tun lokacin da Allah ya shigo da ke cikin gidan nan, cikin 'yan ƙanƙanin kwanakin da kika yi a tare da ni, al'amuran rayuwata sun canja kusan aƙalla kashi 50 cikin 100.
To ai kashi 50 ɗin ma gaba ɗaya nake so in haɗa in wawashe.
Allah.
To amma menene kashi 50 ɗin da kake magana a kai?
Ai ba wani abu ne kawo haka illa tarairaya da kike mu, kulawa da ni, farin ciki, ko ba haka ba, nuna damuwa akan al'amura. Salo da kike zuwa da shi kala-kala na yau daban gobe daban ta ɓangaren nishaɗi. Haka zalika kuma ga uwa uba maganar nuna mun tsagwaron soyayya.
To ai in dai wannan ne wasa farin girki.
Allah.
Sosai kuwa ni da nake so in ririta ka tamkar ɗan jariri. Haba. Ni da nake so ka zama na tamkar ɗan jariri wanda idan ya kuka za a dinga lallaɓa shi ana jijjiga shi.
Kin san inda kike ƙara burge ni? Salon irin waɗannan kalamai da kike zo min da su kullum, wanda ba kasafai na fiye jin su ba in ba irin labari na soyayya ba ko hikayoyi. Wannan yasa ko da yaushe zuciyata take daɗa buɗewa. Kina faɗawa a ciki, kina faɗawa. Ni kuma na ɗau alƙawari ba zan rufe ta ba sai kin cika ta fam kamar yadda ni ma na cika miki takin zuciya.
A to ai kuwa kafin ka rufe ta zan yi wuf in faɗa.
A ai gwara ke hanzari. Ai ni ba sani ba sabo. Matsawar za su ci gaba da zama cewa sun yi ma kansu na kasu. Mu kuma za mu ci gaba da an taya ma juna soyayya.
Sosai.
Me ya rage?
A babu.
Ai mu kwankwaɗi soyayyar mu kawai. Bare in tura miki ayaban nan, ni ma kuma in kora miki da ruwan lemu. To, ni zan samu na wuce.
To baby.
Ki kula da kanki, kin gani? In ba dan ya zama dole ma fitowar nan ba zan iya fitowa ba. In fito in koma, in fito in koma.
To baby, abin da nake so idan ka fita ka dawo da wuri. Ka san ni ba saba zama ne da in zauna in ta surutan nan ba. Na fi so mu zauna ni da kai mu ta hiran mu mai daɗi.
Baby, kin san an daɗe ba a gaya min kalmar nan ba.
Tukunna ma akwai waɗanda suka fi su. Shi yasa nake so ka je ka dawo da wuri. Ka ga jiya ka makara. Idan ka dawo da wuri, na tanadar maka waɗanda suka fi waɗannan.
Wayyo, wayyo! Yanzu na san na yi aure fa. Can da yake.
A'a.
Ya lafiya?
Lafiya, na ji kamar kana
Ihu kamar ya.
Muna ɗaki ne muka ji an ce
To wayyo ihu ne? Ko yau na fara faɗan wayyo? Ko ku in kuna min wasu zance na ji na soyayya mai daɗi wanda ya faranta min rai.
Kuma maganar ma ba za a yi ta ɗaki ba sai an zo nan kuma a dinga ce mana wayo a cikin falo.
Au ka'ida za a samu? Ku lokacin da nake wayo wayo a gurin ku wani ne ya ƙorafi?
Baby, kar su ɓata maka rai mu je in raka ka.
Na? To shi.
Saboda ka dawo da wuri.
To ba komai. Ai ba ki sani ba.
Wayo baki biyu.
Saboda na tanadar maka kalamai masu daɗi da abubuwa masu daɗi.
Baki biyu.
Sai ka dawo.
Dan alfarma annabi da
Ka san dai bana maka ƙarya. Mu je in raka ka saboda sun dawo da wuri.
Shi yasa kika bambanta da sauran. Ku fa mutanen nan na zamani akwai wani abubuwa a ƙunshe a tattare da ku wanda sai an yi ƙoƙari an ɓare ake gane abu.
Da hanzari zan dawo. Wallahi tallahi. Ai akwai abubuwa masu mai dole ba dama da wuri saboda ba zan iya jure yanayin abubuwan da nake gani yau da gobe ba. Gaskiya fi sabilillahi.
Bye bye.
Bye bye. Mwah. Salamu alaikum. Ah, Sadiya! Sadiya! Me ya same ki?
Duka na.
Dume? Duka?
Duka.
Duka? Wa ya kake ki?
Su ne.
Kai, kuna da ne? Ke? Kuna da? Kuna da ne? Eh? Ah? Kuna ganin yarinya me kuka mata? Na ce me kuka mata?
Zan ga mana ita ce, eh? Barar da ita.
Au? Gidan jan ba kuka mai da gidan? Kika bare da ita? Kisan kai zaki mun a cikin gida? Eh? To.
Ai kai ka ja mata. Kai ka ja mata wannan dukan. Nan gaba ta sake mana rashin kunya a cikin gidan nan.
Haɗa kai kenan kuka yi za ku yi min kisan kai a cikin gida ko? Saboda ku ya oke na gano yanzu.
Ya ɗan taɓa ta ina ga.
Kina da matsala. Lallai kina da matsala. Ya jikin naki?
Baby asibiti.
Yanzu kuwa yanzu ina ganin. Kin ga abin da ake na ga ba na hankali ba ne. Ki je na sake ki saki.
Saki.
Da eh ke kuma ki je gida zan neme ki.
Sai me tun kana matsiyaci na aure ka ba ka da komai.
A'a. To lokacin da kike da hankali kenan, amma yanzu da na ga kwakwalwarki tana da matsala ba zan iya zama da ke ba.
Ai na ga saki na ni ma za ka yi.
Ke kuma da kika hau tarago iri ɗaya sai na nutsu zan san wani mataki zan ɗauka kanki, amma yanzu ki tattara kar ki sake in dawo cikin gidan nan same ki. Ki tattara ki tafi gidanku. Ina zuwa.
Ai baka burge ni ba da baka sake ni ba ni ma.
Ni ka saka.
Ina zuwa bari in ɗauko.
Hello?
Hello?
Hajiya mama kina lafiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah dama abin da ya sa na bugo miki yanzu saboda Hamisu da ya turo Sa'adatu gida.
Iya?
Ya ce har sai sadda in neme ta zo gida.
Abin da ya faru kenan?
To kin ga kuwa dole su da ke Hajiya mama tunda ban san me yake tafiya ba.
Lallai. Ba shi kenan, ai ni dama yanzu ba ni da wani aiki ne. Idan Allah ki bawa Sa'adatu haƙuri.
To shi kenan Hajiya mama ba komi.
Ki ce ta yi haƙuri. Kin ji ko?
A wallahi kin fi da haka ba. Ba komi.
Kuma yanzun nan ta shirya ta zo ta same ni, ni da kaina zan je gidan zan mai da ita.
Zan turo miki tan Allah ya yarda ba matsala.
Zan je ido na ya kwashe min komai in ji. Dan Allah a yi haƙuri, kin ji? A yi haƙuri.
A ba komi Hajiya mama ba komi. Ai duk ɗaya ne da ni da ke.
A to ba damuwa, na gode, na gode madalla. To sai an jima, eh madalla yawwa. Ka ji yaron banza? Ya za ka ce yarinya ta tafi gidansu? Ha, ina ka taɓa yin haka? To zan je in ci. Wai na Hamisu ne kenan?
Yana ciki, bari in ga kayan muku.
Ruwa aka ke ne ba da ruwa ne ka ba. Ruwa ne na zo sha? Ke kira min shi a
Baby!
Baby.
Baby!
Why baby? Akwai baby a gidan nan?
A'a.
Baby!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe ya zama baby kuma? Shi baby ke baby?
Wayo! Baki biyu!
Kai ne bebe?
Wayo.
Na ce kai ne bebe, ita ma bebi?
Wayo.
Allah sarki 'yan tsanaye.
Baki biyu.
Sannunku.
A duniya babu kamar zama na lafiya cikin
Ko kin shigo.
Na shigo.
Kada
Muna lafiya?
iyali na ka kaji gaskiya. Sannan shi haɗi na kansu iyali na ka gaskiya ne tarbiyyar.
Lafiya lau. Yawwa. Ina Habiba? Ina Habiba?
Ke ina Habiba?
A.
Ta ma ya kore ta, ya ce ta tafi gida.
To alhamdulillah. Haka nake so in ji. Ta tafi gidansu? To Allah raka taki gona. To ita kuma wannan ɗin da kace ita ma ta tafi gida. Me ta maka kace mata ta tafi gidansu? Wani gidan za ta tafi a ciki? Ɗaya. Gidan Hajiya Zule za ta tafi ko gidana? Gaya min, me ta maka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'una.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wato umma, abun da suka nemi su aikata abu ne mai girma.
Me kisan kai za su ko me?
Abun da suka ɗau hanya kenan.
To.
Domin na zo na same su sun zage damtse, sun ci ɗamara, suka rufe ko'ina, suka samu yarinyar nan, 'yar ƙaramin yarinyar nan, ba na gidan.
Eh. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Suka rinƙa duka suna jibga har sai da suka ga ta kusan daina numfashi, domin a suma na zo na tarar da ita.
Mm. Mhm. Mhm.
To don ya zame musu hukunci, na ce duk gabaki ɗayansu kowacce ta tafi gida sai na neme ta.
Mm. Mhm.
Ita kuma wannan na yi jigilar neman mata lafiya, Allah ya sa ta farfaɗo.
Haka. Haka ne. Gaskiya ni ma ban ji daɗin duka ba. Ba a kyauta ba. Bai kamata a yi duka ba, Sa'adatu.
Hajiya, rashin kunya fa ta rinƙa mana, kuma yana kallo bai hana ta ba.
To duk da dai rashin kunya ta yi, tunda ya ce baya na ta yi rashin kunya, sai ku bari sai ya dawo. Sai ku gaya masa ga abin da take muku. In ya so sai ku ga hukuncin da zai ɗauka a kai. Amma ba a ɗaukar doka a hannu. Kin ji ko? Ka ki ƙara daga yau kan ƙara ji.
Insha Allah za ki sake ji ba.
Yawwa. Kuma zancen su tafi gidansu. To ka in ƙara jin cewa ka ce wai Sa'adatu ta tafi gidansu. Ka ji ɗaya? Saboda Sa'adatun nan idan ka ga aurenka da Sa'adatu ya mutu, to sai dai mutuwa ɗaya ya mutu ya bar ɗaya. Amma ana zaune ita ce matarka dindindin, ba inda za ta. In gaya maka dama ka sa a cikin zuciyarka.
Ita Sadiyan ku.
Sadiya nake gaya maka? Ina Sa'adatu ta yi kama da Sadiya? Iya? Ina ruwana da zancen Sadiya? Me ya haɗa da zancen Sadiya? Sadiya ka ga abin ka je ka kwaso. Kuma da ka kwaso ta idan ka ga dama ta zauna kai ka sani. Idan baka ga dama ba ka raka ta gidansu ita ta kai ka sani. Ni me min zafi? Sa'adatu nake gaya maka, ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji abin da nake gaya maka. Hamisu. Kadda ko da wasa ka wani gigi ya kwashe ka ka ce wai Sa'adatu tafi gidansu. Ka ji ko? Ko na mutu ba zan yafe maka cewa ka saki Sa'adatu ba. Ba zai yiwu ba. Sa'adatu kuna nan tare tun da taya sai dai mutuwa ta raba ku. Yawwa.
Ba zan duba ita ma Habiban zan gano.
Ka ga me za a yi? Ba abin da za a yi. Da Sadiya da Sa'adatu sai dai su zauna. Habiba ta riga ta tafi kenan. Alhamdulillah ma Allah ya amsa addu'ata da Sa'adatu aka raka ta tafi gidansu. Giyar Sa'adatu, giyar Habiba ya sauka daga kanka. To kaga shi kenan. Ta tafi kenan ba za ta dawo ba. Ka ji in gaya maka gaskiya ko da wasa ban yadda ba. Ka dawo. An rabu da ƙarfen ƙafa kuma shi kenan sai ka sake ɗago ta jaraba ka kawo gida? Dama an zauna da ita ana larura ce? Kullum a cikin masifa ake da bala'i? To, ke kuma ina so in gaya miki babu leni. Sa'adatu ba sa'arki ba ce, ta girme ki. Ko a haka a shekaru ta girme ki, balle kuma tana gidan miji, kin ta riga ki zuwa gidan miji. Kina ji ko? Ko da wasa ban yadda leni ya shiga tsakaninku ba, ku zauna lafiya. Kada ki kuskura ki rena ta, ita ma ba za ta rena ki ba. Kowa ya zama sa lafiya lafiya. Kun ji ko? Ba na son tashin hankali kan ƙara ji.
To kin ji dai kin ji dai abin da mama ta ce.
Daga yau sai yau.
Ko ba haka ba ki bi ta a hankali, ki bi yarinya ki bi wannan abubuwa.
Wace ce ta ce?
In an yi miki wani abu ki zo ki gaya mini.
Ka daina gaggan nutsar kawai. Shi sa mata suka same su in suka bai da kai su bai da kai wani butan duk sai da suka buga ka suna ta buga ka kaman ƙwallo. Wannan ya make ka tana, wannan ya make ka tana. Allah ya shirya. Ku zauna lafiya. Ku zauna lafiya.
Baki biyu, baki biyu, baki biyu. In ya shige cikin ɗakin wance, zai yi raɗa cikin kunnen wance. Ƙauna gare ki na saba da ke nake, kin zarce su kin wuce kin kece. Wancan ma ya bi ta ya ce ita ɗai ce, wancan ɗakin ya ce mata ita ɗai ce. Wayo.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.